So in zama fitacciyar jaruma, kuma ina so na ba da gudunmawa sosai wajen isar da saƙonnin da muke so mu isar mawa mutane kan abubuwan da suke faruwa a rayuwa. In fact ma ni ina sha'awan directing.
Kowa ya gama gida yake komawa wallahi. Wani zai waɗo hannuna, ai zan fita ko.
To ke ki ci mana.
In ban da masifa, ka kawo abinci a ce wai sai ka ci. Gashi nan na ci, ba abin da na sa a ci. Malam, wai me kake ta juya abinci kana wulaƙanta abincin da mutum zai ci?
Lokacin da abincin ya
Ni a matsayina na tsoho ne.
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa.
Ni haifaffiyar Kano ce. Na yi primary school ɗina, secondary school a Kano, kuma yanzu ina digiri ɗina still a Kano.
Ya aka kika shiga industry?
Farko dai ina mu'amala da 'yan fim kafin na fara. So har daga baya na ji ina da sha'awar yin sana'a. Then sai na zo na fara yin harkar fim ɗin.
Ne. Da wanne kika fara?
Wani fim ne, Amarya da Uwar Gida, amma ya daɗe kuma ba a san ni a kan shi ba sai da muka zo muka yi A Duniya, sannan aka fara sanin fuska na a kai.
Rawar da kika taka a shirin A Duniya, wasu na cewa wai kamar kin fito a wata fitsararriya. To shin a gaske akwai fitsarar ko kuma iya cikin fim ne?
A'a, fim ne. Saboda a matsayinki na jaruma ko jarumi, duk role ɗin da aka baki za ki yi ƙoƙari ki yi iya ƙoƙarinki ki taka rawarki a ciki, ki kuma isar da saƙon da ake so a kai.
Amma ke wane scene ne ya fi burge ki a Duniya?
Ba zan taɓa manta ba, wani scene ne da muka yi shi da Abale.
Me ya faru a scene
Police station kenan.
Wai ki gwada mana me ya faru a lokacin.
To, scene ne dai na soyayya, amma a matsayin shi na wanda yake ɗan daba, yana son ya yi soyayya ko kuma ya ga yarinya yana so, amma yana yin shi da zafi da yanda yake babu tausasawa a matsayin shi na ɗan daba saboda bai saba ba.
Me kika yi? So muke ki gwada mana.
Ke, zo nan.
Muna saurare.
Ban gane yanzu ba, kamar ya na zo.
To ya za ka dinga min ihu? Ka ce kana so na kuma ka kira ni kana min ihu, ya za a yi na amsa ka?
Yaya sunanki?
Sunana Hadiza.
Hadiza, iyakan yamin. Ni sunana Abale, wannan na kamazu. Na ce unguwarku.
A nan bayan layi nake.
To ba mu ce, sai dai kuma ni kin ga baraka ta yi ƙarami. Ba ta yi occupying ɗina ni da ke ba, amma tun da ne barewa yanzu zan tsinko Mariya daga saka ki a gaba, kin gane? Amma an tura mata fa ina tattaka maki.
To shi kenan.
To wai kala yadda yake yin ita wannan magana. Shin tsara miki ake ko kuma ke ce in kin zo yi kawai sai ki ji ya hau kin fara yin wannan salon magana?
Ba tsari ba ne ba. Ni nake yi a matsayina na jaruma, idan na karanta to na san me ya kamata na yi. Na san irin acting ɗin da zan yi daidai da abin da na karanta.
Me gaskiya cewa a bayan fage kun soma ƙulla alaƙar soyayya da Abale?
Gaskiya babu ko ɗaya, babu maganan soyayya. Asali ma Abale dai kamar wa yake a wajena. So a cikin fim ne kawai.
Bayan A Duniya, wane fim kuma kika yi?
Akwai Uku Sau Uku, Manyan Mata, Zalima, ga su nan dai.
Amma me ya fi burge ki a Kannywood?
Abubuwa da yawa. Kannywood masana'anta ce da kake iya samun nishaɗi, zumunci, kuma za ka koyi abubuwa da yawa, darasi na rayuwa. Duk da shi wata masana'anta ce da yanda ka ɗauke ta ko kuma yanda ka zo mata da haka take tafiya da kai.
Wane buri kike da shi a Kannywood ɗin misali?
Eh to gaskiya burin da nake da shi shine ina so in zama fitacciyar jaruma, kuma ina so na ba da gudunmawa sosai wajen Isar da saƙonnin da muke so mu isar ma wa mutane kan abubuwan da suke faruwa a rayuwa. So, in fact ma ni ina sha'awan directing.
To nan gaba kina sa rai kiga kin zama daraktar fim?
Eh, ina sa rai saboda ba mu da darakta mace.
To amma wani zai ce yawanci 'yan mata in sun shigo wasu sukan ce wai an yi musu kantawaye. Ke kin fuskanci wannan ƙalubale?
Eh to, gaskiya ni ban taɓa fuskantar wannan ƙalubalen ba saboda asali ma ni ta hannun mace na shigo fim, amma na yi mu'amala da mazan fim sosai. Ina da iyayen gida, ina da abokanai, amma ban taɓa fuskantar wannan matsalar ba. Ni abin da na ɗauka kawai kana samun irin wannan matsalar ne da yanda ka tafiyar da kanka. Tunda a ko'ina akwai mutum nagari, akwai na banza. So yanda kika ɗauki kanki da kuma yanda kika nuna ma mutum kanki shine za ki iya samun wannan problem ɗin ko wannan matsala. Tunda a ko'ina akwai nagari, akwai na banza.
Amma wasu na kallon cewa wai kamar 'yan fim kuna ba da gudunmawa don gurɓata tarbiyya.
Ba su fahimta ne dai kawai. Idan ka kalli fim yau, ko a ce a 'yar iska na fito ina abubuwan da bai dace ba. Dole idan ka kalli wannan fim ɗin sai ka ga a ƙarshe yanda na kasance ko kuma rayuwata ta kasance. Me yasa ba za mu ɗauki darasi mu kalli wannan abun ba? Babu. Mutane da yawa suna kallon kawai abin da suke ɗauka, ba su cika ɗaukan abun mai amfani ba, sai dai su ɗauki mara amfanin.
Shin Zainab tana da shirin yin aure?
Insha Allah, ina da shirin aure.
Akwai wanda ya fito ko kuma ƙofa a buɗe take?
Ah, akwai, ina da shi.
A cikin 'yan Kannywood ne ko kuma a waje?
A wajen Kannywood.
To idan kin yi aure, shin za a ci gaba da harkar fim ɗin ko kuma an yi bankwana da ita?
To, ba lallai ba gaskiya. Ina tunanin idan na yi aure zan bar harkar fim saboda ni sana'a na ɗauke ta. To, abu yana tafiya yanda rayuwa take canzawa ne da kuma yanda ma ka sa ma rayuwarka ko ka tsara ma wa rayuwarka. Yadda Ubangiji shi yake tsara mana rayuwa ba mu ba. Amma ni sana'a na ɗauke ta. So idan na yi aure zan iya canza sana'a. Maybe ma ko ban yi aure ba, zai iya yiwuwa na kammala karatuna ko wani abu, zan iya komawa kan wani abu daban.
Bayan fim da karatu, kina yin wata sana'a ne a bayan fage?
Eh, ina kasuwanci.
Yanzu waɗanne nasarori kika cimma a Kannywood?
Alhamdulillah, na samu nasara sosai. Babu abin da zan ce da fim ko Kannywood sai dai godiya kuma na gode ma Ubangiji.
Kwanaki can an yi wata cece-kuce cewa wai 2,000 ake baku in kun je ɗaukan shiri. Shin da gaske 2,000 ne? Wasu ma sun ce tatsotse kawai ake siya muku. Kuna yi ne kawai wai don ku fito da kanku.
Eh to, wannan magana ba gaskiya ba ne ba. Duk da wanda ya yi magana ko kuma inda maganar ta fito ban san waye mata ba. Amma idan za ki yi aiki, na farko kina ma sanin me za a biya ki, menene kuɗin aikinki kafin ma ki je wajen aiki. Kafin ki je ma ana ba ki rabin kuɗi, kafin idan kin gama musu aiki za a cika miki sauran kuɗinki. Kaga maganar 2,000 ma ni ban san ta ba gaskiya.
Ai dama wasu na zargin cewa kamar wai ana fifita ku 'yan mata akan tsofaffi a masana'antar Kannywood.
To bana tunanin haka saboda ni a duk mutanen da na yi aiki da su ko fim ɗin da na yi aiki wanda da tsofaffin da suka fito a matsayin iyaye, ban ga wacce ta samu wannan matsalar ba. Asali ma akwai wacce an biya ta kuɗin aikin da ni ba a biya ni ba saboda ta fi ni ɗaukaka, kuma shi yana tafiya based on ɗaukakar ki ne. Yana tafiya yanda mutane suke son ki da abin da kika samu a matsayin ki na jaruma, kowa da stardom ɗin shi. So ba lallai a biya ni ma abin da aka biya ta ba.
Wace babbar ƙawarki a Kannywood?
Gaskiya babu. Ni ba ma ni da babbar ƙawa.
Sai dai babban aboki?
To abokin ma dai ba zan ce ba. Ina dai da ɗan uwa, ina da ƴar uwa.
Su wane ne?
To a mace akwai Ummul Khairi, sannan namiji akwai Abba ɗan Hajiya. Wato Abban Cucu.
Ya kuke da su?
To ita dai Ummi ƴar uwata ce ma, in fact saboda mamanta ƙawar mahaifiyata ce.
Ƙawa ko ƙanwa?
Ƙawa.
Na'am. To shi kuma fa?
To amma ka san akwai abotar da take zama jini da an riga da an zama.
An zama aminai, an zama 'yan uwanta. To shi kuma fa ya kuke da shi?
Shi ma dai mahaifiyar shi tana da alaƙa da mahaifiyata.
Ƙarshe me za ki faɗa wa masoyanki?
To, ina godiya sosai da soyayyar da suke nuna min, kuma ina dai ƙara gode musu da soyayyar da suke nuna min. Sannan amfanin masoyi ko da yaushe, ko da wani abu ya ga kayi, ko da na kuskure ne, akwai hanyoyin da zai iya samun ka domin isar maka da wani saƙo.
To a ƙarshen ƙarshe, kamar an daina ganin ki a cikin A Duniya.
Ba an daina ganina ba ne ba. A Duniya series film ne, ana tafiya wani ɓangare kafin a zo wani ɓangare. So shi yasa yake iya ɗaukar lokaci kafin a waiwayo kaina. Amma ba wai an daina ganina ba ne ba.
Wasu na cewa da wai ko kin bi shi tsohon mai ba da umarnin shirin ne.
To, tsohon mai ba da umarni dai ubangidana ne. Sannan shi ma daraktan da yake riƙe da fim yanzu shi ma ubangidana ne. To, kowa ina mu'amala da shi.
To kenan ke za a iya cewa za a iya cewa an raba miki hankali?
Ba an raba min hankali ba ne ba.
To kin yi gida biyu maganin gobara kenan.
Hankalina yana A'a, ai abin da yake tsakaninsu bai shafe ni ba. Idan na ce bai shafe ni ba, ya shafe ni ta wani ɓangaren, amma ta wani ɓangaren bai shafe ni ba. Saboda matsala ce da take tsakaninsu, ban san musabbabin abin da ya haddasa musu ita ba. So babu yanda za a yi ni na shiga bayan dukansu iyayen gidana ne.